Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da shigowa wannan tasha tamu. Idan wannan shine shigon ku na farko, ku danna wa subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. A yau ma dai kamar kullum mun zo muku da labarin wata saniya wadda ta haifi 'ya'yan mutane guda biyu. A cikin wani ƙauye mai suna Tafkin Ruwa, akwai wani saurayi mai suna Alhassan wanda ya shahara wajen kiwon shanu. Tun yana ƙarami yake bin mahaifinsa zuwa jeji wajen yin kiwo, har ya girma ya gaji mahaifinsa. A cikin shanun nasa kuwa akwai wata guda ɗaya wadda ta sha bamban da sauran shanun. Fara ce tas, gashinta yana ƙyalli a koda yaushe, idanunta kuwa suna cike da haske a koda yaushe. Kowa a ƙauyen yana cewa wannan saniya tana da abin al'ajabi, domin tana fahimtar umarni ne tamkar na mutane. A duk lokacin da Alhassan ya kira sunanta, sai ta zo tana karkaɗa wutsiya tamkar tana yin dariya. Idan yana ciki na yanayin damuwa kuma, sai ta zo jikinsa ta jingina kanta tamkar tana kwantar masa da hankali. Mutane da dama suka ci gaba da cewa wannan saniya fa ba ta al'ada ba ce, wasu ma suna cewa aljana ce ta rikiɗe. Amma saboda ƙaunar da Alhassan yake yi mata, bai damu da zancen da mutane suke yi mata ba. Ranar wata Juma'a, bayan ya dawo daga kasuwa, Alhassan ya samu labarin cewa wani makiyayi ya ɓatar da saniya guda ɗaya. Sai ya fita da daddare ya zagaya yana neman ta. Sai ya isa bakin daji inda aka ce masa an ga shanu suna yin kiwo. A can ne sai ya hangi saniyar Safariya tana tsaye a ƙarƙashin wata babbar bishiya tana kallonsa da idanu masu taushi. Lokacin da ya matso kusa, wata irin iska mai ƙamshi taushi ta bunƙasa wajen. Sannan ya ji kamar wata murya mai taushi tana cewa, "Alhassan, ka fi kowa tausayi da amana, amma akwai wani sirri da wani lokaci zai bayyana maka." Ya tsaya cak, zuciyarsa ta buga sosai. Ya duba gefe da gefe ko akwai mutum, amma babu kowa sai Fariya da take kallonsa. Tana motsa baki ne tamkar tana yin magana. Daga wannan rana ne zuciyar Alhassan ta fara cika da tambayoyi. Shin wannan saniya ce ta gaske ko kuma dai wani abu ne na daban da baya iya fassaruwa? Sai dai abin da bai sani ba shine, daga wannan dare ne rayuwarsa za ta sauya gaba ɗaya. Bayan daren da Alhassan ya ji muryar da ta fito daga cikin Fariya, bai sake samun nutsuwa ba. Duk lokacin da yake zuwa kiwo, idan idanuwansa suka haɗu da nata, sai ya ji kamar tana so ta faɗa masa wani abu ne. Wani lokacin ma idan ya yi nisa daga cikin jejin, sai ya ji kamar tana bin sa da wani kallo mai zurfi. Ranar wata Asabar, yayin da rana take shirin faɗuwa, sai aka samu ruwan sama mai sanyi da iska mai ƙarfi. Alhassan bai samu damar dawo da shanu gida ba, sai ya yi mafaka da su a ƙarƙashin wani ƙaramin dutse. A can ne, a cikin duhun dare da kuma ruwan da ake yi, Fariya ta fara motsi ta zo kusa da shi. Idanunta suna walƙiya tamkar taurari, tana kallonsa da wani irin yanayi da bai taɓa gani ba. Cikin ɗan lokaci kaɗan Alhassan sai ya ga abin mamaki. Fariya ta fara canzawa, jikinta yana yin wani irin haske, sai ya ji wani irin ƙamshi mai daɗi yana yawo a cikin iska. Ganin hakan sai Alhassan ya ja baya cikin tsoro, amma kafin ya san abin da yake faruwa sai hasken kuma ya lafa. Kuma a gabansa ta bayyana wata kyakkyawan mace cikin farin kaya, gashin kanta dogo, fuskarta cike da nutsuwa ga kaya na alfarma. Ta dubi Alhassan cikin nutsuwa sannan ta ce, "Alhassan, ni ce Fariya, na kasance saniya ne saboda wata alfarma da aka yi min tun da daɗewa, amma ƙaunarka da kulawarka sun karya wannan sihirin." Alhassan ko ya kasa magana, jikinsa sai rawa yake ta yi, amma zuciyarsa ta cike da mamaki da kuma sha'awa. Muryarta mai daɗi ta ci gaba da cewa, "Ka taimake ni na zama cikakkiyar mace, ni yanzu ina buƙatar ƙauna ne da kuma kariya." A wannan lokaci ruwan sama sai ya tsaya, iskan ma sai ta lafa. Hasken wata yana ƙyalli a cikin saman su. Zuciyar Alhassan ko ta kasa tsayawa kan tunani guda ɗaya. Ya rasa ko mafarki yake yi ne ko kuma gaskiya ne. Sai kawai ya matso kusa da ita, yana kallon ta cike da idanuwa wadda ya san duniya. A wannan dare ne wani sabon labari ya fara bayyana a cikin wannan dajin na ƙauyen Tafkin Ruwa. Labarin soyayyan al'ajabi da kuma jarumta wadda zai canza rayuwar Alhassan ne har abada. Washe garin wannan dare mai ban mamaki, Alhassan ya farka da safe yana tunanin abin da ya gani gaskiya ne ko kuma dai mafarki ya yi. Amma kafin ya gama tunani sai ya ji muryar mace daga wajen ramin dutsen tana kiransa cikin sauƙin murya, "Alhassan, ka tashi, rana ta fito." Da saurayin ya fito sai ya ga Fariya tsaye da cike da kayan gargajiya a jikinta. Tana yi masa murmushi ne mai nutsuwa. Hasken safe sai ya buga fuskarta, sai ya sa ta zama tamkar hasken alfijir. Da a ce Alhassan bai san gaskiya ba, da zai rantse ne cewa wannan aljana ce ta fito masa kawai daga sama. Fariya sai ta tattara kayan kiwon gaba ɗaya ta taimaka masa, sannan suka zauna kusa da juna suna tattaunawa. Tana ba shi labarin yadda aka yi ta zama saniya, cewa a da akwai wata sarauniya ce a wani tsohon ƙauye da aka la'anta saboda ta ƙi auren wani mugun sarki. Sihirin da aka yi mata shine ya rikita ta tsawon shekaru da dama, har sai lokacin da ta haɗu da shi, wadda shine ya nuna mata tausayi da kuma gaskiya. Alhassan kuwa sai ya kasa ɓoye abin da yake cikin zuciyarsa. Ya ce mata Fariya, ban taɓa ganin mace irin ki ba, duk da abubuwan da suka kasance, ina ji a raina cewa ke ce ƙaddarata. Fariya ta yi murmushi, idanunta kusan ciko da hawaye. Idan ka har ka yarda da hakan, to mu biyun za mu yi rayuwa ne cikin aminci da gaskiya, amma akwai wani haɗari. Mutane ba za su yarda da ni ba idan suka ganka da ni. Za mu ɓoye wannan sirri ne har sai lokacin da ya yi. Haka suka amince za su yi rayuwa cikin wani keɓantaccen gida a gefen jejin, inda Alhassan yake zuwa kasuwa yake sai da madara domin ya samo musu abincin da za su ci. Kullum yana dawo mata da labari daga gari, ita kuma tana yi masa girki sannan ta yi masa kwalliya, tana shafa magungunan da suka daɗe a sirrin halittunta. A hankali soyayya ta fara girma kamar shukar da aka zuba mata ruwa kullum. Alhassan ya zama tamkar baya iya rabuwa da ita, ita kuma ta zamto tamkar zuciyarsa gaba ɗaya. Duk da haka kowa a cikinsu ya san cewa akwai abin da ake ɓoyewa a cikin wannan soyayya tasu. Abu ne mai haɗari da ba san lokacin da zai bayyana ba. Watanni suka shuɗe, rayuwar Alhassan da Fariya ta zamto tamkar cewa dama tuntunin tana nan. Kowace safiya ita ne take tayar da shi da murmushi, tana shirya masa abinci, sannan idan ya tafi kiwo tana zuwa ta bi shi har ta kai shi ga hanya da za su rabu, sai ta dawo gida ita kuma. Duk da cewa suna rayuwa a gefe ne da mutane, soyayyar su ta cika da nutsuwa ne da farin ciki. Sai dai duk wani sirri akwai lokacin da yake iya bayyana. Wata rana wani abokin Alhassan mai suna Bello ya biyo shi jeji saboda ya jima bai gan shi ba. Lokacin da ya isa sai ya ji muryar mace daga cikin gidan Alhassan tana yi masa magana cikin murya ne mai taushi da kuma nutsuwa. Bello ya tsaya a gefe yana sauraro cikin mamaki domin ya san cewa Alhassan ba shi da mata. Sai ya turo ƙofa a hankali, sai ya hangi wata kyakkyawan mace a cikin gidan cike da farin kaya tana yin girki. Da sauri sai ya koma baya, zuciyarsa tana bugawa domin ya tuna labarin saniyar Alhassan wacce ake cewa tana da sihiri. Da daddare sai ya dawo gari ya faɗa wa mutane cewa Alhassan ya auri saniyarsa kuma yanzu tana zama a matsayin matarsa. Labarin sai ya bazu a cikin ƙauyen tamkar wutar daji. Wasu suka yi dariya, wasu kuma suka ce wannan sihiri ne, wasu kuma suka fara tsoron cewa aljanu sun shiga cikin wannan ƙauyen nasu. Bayan kwana sauran ƙauye suka shirya cewa za su je gidan Alhassan don tabbatar da gaskiya. Ranar Lahadi da safe sai suka iso. Alhassan yana zaune a bakin gida yayin da Fariya take wanke kaya a bayan ɗaki. Da suka iso sai suka gaishe shi sannan suka ce, mun zo ne domin mu ga wata mata da ake yin magana a kanta. Alhassan sai ya tsaya cikin tsoro yana kallon ƙofar inda Fariya take. Ya san cewa idan ta fito sirrinsu ya ƙare, amma kafin ya yi magana sai Fariya ta fito ɗauke da kwano a kanta. Da suka ganta he duk suka yi shiru. Tsawon mintuna sun tsaya suna ta kallonta, babu wanda ya iya magana a cikinsu. Idanunta suna haskawa da wani irin baƙin sirri, amma fuskarta kuma cike da alfarma. Sai dattijon da yake gaba ya ce, wannan ba mace ce ta halitta ba, wannan wata halitta ce ta ban mamaki. Kafin kowa ya ƙara yin magana sai iska mai ƙarfi ta tashi, ƙasa ta fara girgizawa, rana kuma sai ta ɓace. Mutanen ƙauyen sai suka gudu cikin ihu. Alhassan kwa sai ya tsaya yana kallon Fariya, wadda a wannan lokacin hawaye ne yake zuba a cikin idanunta. Ta ce da shi, na faɗa maka lokaci zai yi da sirrinmu zai bayyana. Bayan rana ta ɓace a cikin gajimare, iska tana kaɗawa tamkar ƙanƙara. Mutane sun watse duk sun gudu. Mutane duk sun bar Alhassan da Fariya suna tsaye a cikin tsakiyar gida. Haske mai wani irin shuɗi ya fara fitowa daga cikin Fariya. Idanunta suka koma ja tamkar wuta. Ta durƙusa tana kuka tana cewa, ta ce da shi, na yi ƙoƙarin in ɓoye sirrina, amma an riga an buɗe ƙofar da bai kamata a buɗe ba. Alhassan mako ya durƙusa ya riƙe ta yana kallonta da tsoro da ƙauna lokaci guda. Fariya, me yake faruwa ne? Ki faɗa mini mana in taimake ki. Ba zan bari ki tafi ba ko menene yake faruwa. Ta ɗago kanta a hankali tana kallonsa da idanu cike da hawaye ga kuma wuta. Ni ba mace ce ta duniya ba. Alhassan, ne halitta ce da ke cikin ruhina da ke kula da dabbobi da kuma ruwa. Na shiga jikin saniya ne domin in tsira daga cikin wancan mugun sarkin wadda ya la'anta ni. Amma da na sadu da kai soyayyar mu ta dawo jikina kamar na mutum. Amma kuma wannan soyayya fa ta karya dokokinmu. Ta sake fashewa da kuka. Aljanu masu kula da ni ba za su yarda da wannan ba. Za su zo ne da fushinsu kuma za su iya cutar da kai. Alhassan kwa sai ya share hawayen da yake fuskata yana cewa da murya mai sanyi, ko da duniya za ta juya miki baya gaba ɗaya, to ni ba zan guje ki ba. Ni da ke Fariya soyayyar mu ta fi fushin wancan aljanun ƙarfi. Kafin ya gama magana sai wata iska mai ƙarfi ta sake tashi. Gajimare suka rufe sararin samaniya, kuma daga cikin gajimaren aka fara jin wasu muryoyi suna cewa, Fariya ta karya dokanmu ta zama mace a cikin mutane. Ƙasa ta fara girgiza, itatuwa suka fara rushewa. Fariya ta durƙusa ta kama hannun Alhassan tana cewa, ka riƙe ni Alhassan, kada ka sake ni. Sai haske.
Ya rufe su duka, suka ɓace daga idanun mutane gaba ɗaya. Bayan wasu 'yan mintuna, bayan komai ya lafa, babu iska, babu haske, babu Fariya, babu Alhassan. Mutanen ƙauyen Tafkin Rafi suka dawo gida cikin tsoro da firgici. Sun ga yadda gidan Alhassan ya ruɗe, shanunsa ma sun ɓace, amma babu alamar Alhassan ko Fariya. Kowa ya ce an ɗauke su ne zuwa duniyar ruhinoni, amma wasu suna cewa a cikin dare sun ji muryar mace da namiji suna dariya daga cikin daji, kamar suna wata soyayya ce da ba ta da iyaka. Shekaru 2 suka ɓace bayan ɓacewan Alhassan da Fariya. Mutanen ƙauyen Tafkin Ruwa sun daina jin wannan muryoyin da suke ji, amma ba su taɓa mantawa da labarinsu ba. Ana cewa duk lokacin da rana ke shirin faɗuwa, ana ganin haske mai launin shuɗi yana tashi daga cikin dajin da suka ɓace. Wani lokacin kuma idan dare ya yi tsit, ana jin sautin dariyar mace da namiji suna soyayya, soyayya ta gaskiya da ba ta mutuwa. Wata rana wani tsohon makiyayi mai suna Baba Kala ya shiga cikin dajin domin neman kayan itatuwa. Yana cikin tafiya sai ya ji kukan jarirai guda biyu daga cikin wani ƙaramin kogo. Da tsoro da mamaki sai ya ƙarasa, sai ya ga abin da ya girgiza shi. Jarirai ne guda biyu, ɗaya mace ɗaya namiji, suna kwance a cikin zani mai ƙamshi kusa da wani dutse da yake haskawa tamkar wuta. A gefen jariran kuwa akwai wani rubutu a saman dutse da ba shi da alama ta mutum. Daga soyayyar da duniya ne ta ƙi wannan, to an samu sabuwar haihuwa. Ɗaya jinin mutum ne, ɗaya kuma jinin ruhi. Su ne haɗin duniya da aljanu. Baba Kala kuwa ya ɗauki jariran cikin tsoro, amma zuciyarsa ta cika da mamaki. Ya kai su gida ya sanar da dattawan ƙauyen. Mutanen ƙauyen suka zo suka yi ta ganin abin da ba su taɓa gani ba. Jariran kuwa suna da kyau mai matuƙar ban mamaki. Idan suka yi dariya sai rana ta haska, idan suka yi kuka kuwa sai ruwan sama ya sauka. A kowace rana idan aka ce Fariya da Alhassan sun ɓace, ranar takan yi haske da wani irin launi na shuɗi, kuma daga sama ana jin muryar mace ne da namiji. Soyayyar da aka ƙi amincewa da ita ne ta haifi sabon rai. Mutanen ƙauyen kuwa suka fahimci darasi ne mai girma, cewa soyayya ta gaskiya ba ta son iyaka, kuma gaskiya ba ta mutuwa ko da duniyoyi sun bambanta. Wannan shine ƙarshen wannan labari. Idan kun ji daɗi, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.